Masu bi Krista, ni ne mai suna Pastor Ɗan Rikici, Anoda Baba Paul Gindiri na biyu daga Plateau State, jihar ƙasar Plateau State. Da farko ina da sako wanda Almasihu ya bani bisa ga abubuwan da suna faruwa. A na zo ne domin in sanar da ma Krista, lokaci ne ya kai wanda kowane Krista idanun shi ya buɗu. Domin abubuwan da yana faruwa, yanda ana kakkashe Krista a Kaduna, ana kakkashe Krista a Benue, ana kakkashe Krista a Plateau State, ana kakkashe Krista a Taraba, ana kakkashe Krista a wurare daban-daban daban a ƙasashen Najeriya. Lokaci ne na zo in yi magana don ba tsoron kowa nake ba, ba kuma tsoron mutum nake yi ba, sai dai in ji tsoron Allah Ubangiji wanda ya halice ni kuma ya samar ranar da zan bar duniya. Ina wannan sako ne, in ya so ko a tura mun police, ba tsoro nake ji ba. In ya so ko a tura mun soja, ba tsoro nake ji ba. In ya so ko a tura mun polisawa, ba tsoro nake ji ba. Prison gidana ne, kuma ba zan ji tsoro in je prison domin addinin Kiristanci ba. Bisa ga abubuwan da yana faruwa, zan so in yi magana game da shugaban kasan Plateau State, Lalong, mai suna Lalong State. Lokaci ne ya kai in baka buɗe idanu domin ka taimaki kasanka ba, za a kakkashe Krista, za a jijjima Krista da sunan cewa wai kana shugabanci. Zan so in yi magana game da haka. Abin da yana faruwa, lokaci ne ya kai Krista, kowane Krista ya buɗe idanunsa. Musulmi ba mutum da zaka tafi da shi ba ne. Fulani ba mutum da zaka tafi da shi ba ne. Lokaci ne ya kai wanda duk wanda ya ce ba man shi ba za ta bacci ba, kar ka ba shi zaman lafiya. Yan uwana, ina kiran Krista na dukan Najeriya. Annabawa sun yi yaki, Annabi Dauda ya yi yaki, Annabi Musa ya yi yaki, Annabi Iliya ya yi yaki, annabawa sun yaki. Kar a wani ya ruɗe ku ya ce a'a, a mare ka, a kashe ka kana kallo. Lokaci ne ya kai kowa ya siya bindiga. Lokaci ne kowa ya kai kowa ya siya makami, domin yaƙin jihad ne, ba yaƙin addini ake yi ba. Don in ba mu tashi ba mun yi yake abubuwan da yake faruwa a Najeriya, Allah na tuba, watan wata rana wasu mu Krista sai mun zama musulmai. Ina so in yi magana game da haka. Krista, lokaci ne ya kai mu buɗe idanu. Ina so in yi magana da shugabannin CAN na Najeriya gabaki ɗaya. Kuna karɓa kuɗi, kuna karɓa kuɗi, ana biyan ku, ba kwa iya yin magana da abubuwan da yana faruwa ƙasar Najeriya. Zan so in gaya muku, to lokaci na kai idan buku yi magana da abubuwan da yana faruwa ƙasar Najeriya ba, jinin wanda ana kakkashe su a Kaduna, Plateau State, wurare daban-daban daban, jinin su sai ya yi magana a kan ku CAN. Ina so in sanar da wannan sako domin a gayawa Najeriya gabaki ɗaya, a gayawa duniya gabaki ɗaya, ba tsoro nake ji in gaya ma mutum gaskiya ba. Idan ba ku bar zancen wannan ba, ku tashi ku yi maganan gaskiya, domin kuna bi ana ruɗan ku da kuɗi, ba kwa yin magana da yake ba bi kwa gida ba. An kakkashe mutane a Plateau State, an kakkashe mutane a Mayango, an kakkashe mutane a Kuru, an kakkashe mutane a Plateau State, ba ku yi magana ba. Yan uwana, lokaci ne ya kai wanda zan yi gaya ma kowane Kiristanci, kowa ya buɗe idanu, kowa ya yi yaki. Ba lokaci ba ne da za mu tsaya muna ce wai a'a, muna kuka, muna addu'a. Lokaci ne kowa ya ɗauke makamai, kowa ya ɗauke bindigogi. Duk Fulanin da aka gani a ƙasar Najeriya da ya ce ba zai kawo zaman lafiya ba, a kashe shi. Duk musulmin da ya ce ba zai kawo zaman lafiya a Najeriya ba, a kashe shi. Ina kawo wannan kashedi ne bisa ni babban mai bishara, ba na tsoro. Jini na ba tsoro nake jini na ya zuba ba. Ba tsoro nake a harbe ni da bindiga ba. Domin idan addinin Kiristanci zai ci gaba a Najeriya, shi nake so. Yan uwana masu bi, zan yi magana ga shugabanninmu na Najeriya, su Papa Adeboye. Kun ɗauke kun yi shuru, ana kashe Kirista kun yi shuru, ana kakkashe Kirista kun yi shuru, kuna damuwa da crowd naku ne, ku hau jirgi, ku hau jirgi ku je can, ku shine damuwan ku. To yan uwana, ina son gaya muku, su Papa Adeboye da Oyedepo da su Johnson Suleman da su Paul Enenche, lokaci ne ya kai wanda kada ku bi crowd. Lokaci ne ya kamata ku tsaya ku yi magana domin Najeriya, ku yi magana domin abubuwan da yana faruwa. Najeriya kasan Yesu ne, ba kasan mu Muhammad ba ne. Najeriya kasan Yesu ne, ba kasan Muhammad ba ne. Idan Kirista ba ku tashi kun yi magana da abubuwan da yana faruwa wannan bidiyon da nake magana ba, Za a bi mu har gida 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 a kakkashe mu. Lokaci ne ya kai zan yi magana game da Lalong. Lalong, kana jira ina magana wannan bidiyon. Kana ce kana wai gwanda ka mutu domin Buhari. Gwanda ka mutu domin dan kasanka, domin abin kunya, abin kaito. Wai ka ce sai dai ka mutu domin mutum banza wanda ba san da shi ba. Yan uwana, ina so in gaya maka, yan uwana Krista. Gabaki ɗaya ina wannan maganan da bakin ciki. An kakkashe mutane a wurare daban-daban ba a sa curfew ba. An kakkashe mutane daban-daban ba a sa curfew ba, amma a lokacin da za su kai attack a kasan Mayango shine an sa curfew da yake an kashe su. To yan uwana masu bi, Krista, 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 Krista na Plateau State, Krista, lokaci ne ya kai wanda kowa ya ɗauki makamai, wanda kowa ya ɗauki kayan yaki, domin annabawa sun yi yaki, manzanai sun yi yaki. So duk wanda ba zai yaki ba ya ce wai ana yaki, Yesu ya ce kada ka kashe ɗan uwanka. Lokaci ne ya kai dole ne a yi kisa, dole ne ya kai, a rubuce yake a littafi, ya ce za a yi yake-yake, za a yi bumabumai, dole ne za a yi yake-yaken. Kuma yanzu aka fara, ana kai yaki, ana kai attack a wurare daban-daban, ana ce wai a'a, mu zauna lafiya, ba za mu zauna lafiya ba. Yan uwana mutanen Adamawa, yan uwana mutanen Gombe, yan uwana mutanen Taraba State, yan uwana mutanen Borno, yan uwana Krista, mutanen Najeriya gabaki ɗaya, lokaci ne ya kai kowane Krista ya buɗe ido. Idan bai buɗe ido ba, haka za a bi mu ƙasashen mu a kashe. Lokaci ne ya kai wanda duk Fulani, duk Musulmi a wannan bidiyon da nake magana, duk Fulani da Musulmin da ya ce ba zai zauna lafiya ba, ina magana a matsayin Baba Paul Gindiri na biyu. Idan ba za a zauna lafiya ba, Krista, wanda ya yi rai ya yi rai, wanda ya mutu ya mutu. Ina wannan ba da wannan bidiyo ne domin a sanar da shi a ko'ina a Najeriya. Ba tsoro nake ji ba. Lokaci ne ya kai kowane Krista ya siya bindiga. Lokaci ne ya kai kowane Krista ya siya makami. Lokaci ne ya kai kowane Krista a kasan Plateau State ya tashi, domin ba lokacin wasa ba ne. Wannan sako ina kawo ma ga Krista. Ni ɗan Plateau State ne, ni kuma Ba'angashi ne. Ba tsoro nake yi in mutu ba. Birom Krista ne. Mwaghavul Krista ne. Angas Krista ne. Tarok Krista ne. Abubuwan da yana faruwa a ƙasar Najeriya gabaki ɗaya, lokaci ne ya kai kowa da kowa ya tashi. Domin gaskiya abin da yana faruwa kasan Plateau State, ba zan ji tsoron ko bindiga ko alshashin mutum ba. In ya so a tura min alshashi a kashe ni, amma na riga na faɗa, Krista, idan yau na mutu, jini na na wuyan ku, shugabannin ba ku yi yaki ba. Na faɗa abin da Ubangiji ya mun magana. Domin lokaci ne ya kai Musulmai ba mutum ba ne, Fulani ba musulmi ba ne. Najeriya ba za ta taɓa zama kasan jihad ba. Najeriya ba za ta taɓa zama kasan musulmi ba. Plateau State ba za ta taɓa zama kasan musulmi ba. Ku da musulmai, baran sako ga musulmi da Fulani Najeriya da kuna zuwa kasan Plateau State domin ku kai attack. Sako ne nake kawo muku dukkan ku, ku ji, ku ji. Plateau State kasan Almasihu ne. Karya kuke yi, karyan boka ya ci maye, karyan maye ya kama pastor. Ina so in gaya muku cewa Plateau State kasan Yesu ne. Ina kawo wannan bidiyon domin a sanar ma duniya gabaki ɗaya, domin ku sani, ko ku ki ko ku ju. Krista, lokaci ne ya kamata kowa ya tashi. Musulmi na mulki ba don addinin Kiristanci ba ne, don addinin Musulunci ne. Musulmi na mulki suna siye bindigogi, ana turo musu bindigogi daga Iraq, ana turo musu bindigogi daga Saudi Arabia, ana turo musu bindigogi daga wurare su Chadi. Amma sai mu ce wai akwai zaman lafiya. Duk wanda ya ce maka akwai zaman lafiya, ka ce ni Pastor Paul, ɗan rikici, Baba Paul Gindiri na biyu, na dawo ne in faɗa ma kowane Krista, idanunmu ya buɗu. In bai buɗu ba, akwai sauran zubar da jini. Ubangiji ya taimake mu. Amin.
To, ‘yan uwa musulmi masu saurare na, ba dogon jawabi zan yi ba saboda yawan bidiyon nasa yana da mintuna da yawa. Kamar yadda kowa ya sani, bidiyon na mutane da sun ɗan tuturo min shi da dama a WhatsApp. Kuma har yau ban ga malamin da ya yi tsokaci kan bidiyon na ba, ina ga sai Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah idan ban manta ba. Wannan bidiyon baya buƙatan ta'aliki da yawa. Sannan magana ta biyu, Akwai bidiyon da na yi tsokaci a kai kwanakin baya na wani fasto na minti 3 a inda yake magana da Hausa da Turanci. Wasu suka ce ban fahimci bidiyon ba ne, ina faɗin abin da bai faɗa ba. To ina ga duk waɗannan daga cikin musulman da wasu daga cikin kiristocin arewa masu bibiyan mu, wannan ina ga zai tabbatar muku da abin da yake tafiya yanzu ba tare da na yi dogon jawabi ba. A iyakan abin da zan ƙara akan wannan, kuna da jin abin da yake faɗi, kuma wannan magana ya yi ta kuma bidiyo ya ɗauka, kuma ana ɗaukansa kuma yana yada kuma yana ba da sako, wanda duk wanda ya kalla ya san cewa a tsarin ƙasa ma wannan bai cancanci ya dinga yawo a cikin jama'a ba. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan zai bayyana maka tsantsar rashin adalcin da ake musulmi a ƙasar nan, ta yadda malami magana kawai zai yi mai harshen damu, amma za a tuhume shi da ta'addanci ko Boko Haram. Da dama wasu sun tafi lahira a ƙasar nan saboda tuhumar yin zafi a wajen wa'azi. Wasu da dama suna prison saboda irin wa'innan maganganu wanda ba su kai kwatan-kwatan abin da wannan ke faɗi ba. Wasu malaman suna prison. A Dr. Nazifi Albayan Jos yana daga cikin malaman da gwamnatin Jonathan ta kulle shi tsawon shekaru saboda tuhuman cewa dan Boko Haram ne. Allah ya ji kamala Albani Zaria, shi da Nazifi bai kwatankwacin wannan ba, ba ma wa'azi yayi ba. Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, ya yi maganganu, maganganunsa ba su yi kwatan-kwatan abin da wannan ya faɗi ba, sai da ya shiga hannu aka kulle shi a prison, sai da ya yi belin kuɗaɗe masu yawa kafin ya fito. Ala ayi hal, mahaifina ma da ya fito yana magana akan settling da Boko Haram tsakanin gwamnati da Boko Haram a wancan lokaci, wanda har magana sun yi lokacin yana raye, lokacin Boko Haram na farko-farkonta, nan aka zo aiji zai sa aka kama shi. Daga baya suka sake shi bayan sun gama tuhuman nasa. Amma wannan abin da ya faru kwanan nan ya faru, daga faruwan wannan abin zuwa yau bana gari, bidiyon da aka yi ta turo min shi, har yau ban ga wani abin da ya yadu a social media na Allah wadai da wannan ba, ko wani abu makamancin abu. Ba mu san ko me aka yi ta ƙarƙashin ƙasa ba, domin ta iya yiwuwa gwamnati ta yi wani abu, amma wannan is public abu ne wanda ba za a ɓoye shi ba, sannan za a yi shi jama'a su san an yi saboda gudun tada rikici da tashin tashina. Wannan kenan ko. Sannan duk wasu jaridu da suke yada propaganda kan musulunci da ta'addanci ba su ɗauko wannan bidiyon ba, kuma na tabbata sun ga wannan bidiyon, amma ba wanda ya ɗauko ya magana akan wannan bidiyon. Wannan shine zai ci gaba da bayyana maka mu wannan wato wani nasara ce da ga Allah. Wa kafallahu almu'minina alqital, Allah ya ishe mu mun yaki. To wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Idan muka duba wannan lamari na abin da wannan mutum yake faɗi, yana ƙara bayyana bara'a da wanke wanda Allah ke ma addinin mu da sunan ta'addanci da ake zargin mu da shi. Sai ga shi yanzu abin daga wajensa yake. Kowa ya san abin da ya faru a Plateau, ba sai an faɗa ba. Waɗanda suka fara zuwa suka kashe mutane, kafirai ne suka kashe musulmai a ƙasan nan. Ina son kowane kirista kowaye shi ya gaya min a history ɗin ƙasar nan ina ne musulmai suka taɓa zuwa suka kashe kafirai kiristoci ba tare da sun musu komai ba, ba tare da su ne suka fara kisan ba. A gaya min duk a tarihin Najeriya ina ne aka taɓa yin haka? Haka kowane musulmi ya ɗau makami ya kashe kirista, a ina aka taɓa yin haka? Amma mu za mu iya irga muku adadin abubuwa wanda ya faru kwatankwacin wannan, ta yadda kuke ɗaukan makami kuna kashe musulmi ba tare da musulmin sun muku komai ba, ko da sunan ƙabilanci ko da sunan siyasa da abubuwa makamantan wannan. Amma irin abin nan wai shine wai ga mari ga sun ka jaka, a kashe mana yan uwa sannan mu ce ba mu yadda ba. Wannan ya fito ya bidiyo yana cewa ya ba da umarni, a matsayin shi nawa? A matsayin shi nawa? Kuma gwamnati ta ga wannan bidiyon, za ta ce bata ga wannan bidiyon ba? Kuma ana so ƙasan nan ta zauna lafiya. Mu an lallasa mu, an ce mu yi haƙuri kan mu tada fitina, mu ce mutane su tashi su ɗauko ka hannunsu. Wani yana ba da umarni a matsayin shi ko na malamin Kirista, kuma ana maganan kar a ɗau doka a hannu. Amma tare da haka za ga wasu munafukan malamai masu ci da addini ta harkan haɗin kai da kiristoci, haka suke zuwa in sun tashi madadin su fito su Su tsawatar kan wannan matsala, amma in sun tashi sai su riga rara gefe, suna haɗa hatta da musulman a ciki a musu kuɗin goro. Idan gaskiya ta zo, kowane ɓangare ka gaya mashi gaskiya. A daidai lokacin da wani ɓangare laifi, to ba za ka haɗa da wani ɓangaren da ba a san yayi wannan laifin. Wanda ya laifin shi za a gaya mashi bai kamata ya gyara ba, ya yi wannan laifin ba. Da dama su wayanda suke nake magana akan su sun san ko su suwaye. Ala ayyi hal, wallahi wannan matsalar da ke faruwa ga ta, kuma ana son wai ƙasar ta zauna lafiya. A haka ana son ƙasar ta zauna lafiya. Mu kamar yadda muke faɗi a kodayaushe, addinin mu ba addinin tashin hankali ba ne. A kullum Annabi har magana ya akan kafirai, yake cewa da ka kashe kafirin da kuke zaune lafiya, kafirin amana. Kaga Musulunci ma sai da wato raba kafiran gida biyu, da wa'inda suke yakan ku da wanda ba sa yakan ku. Yace wa'inda suke yakan ku, Allah ya ce ba ku ba su. Wa'inda suka ce a zauna lafiya, ba sa sukan addinin ku, ba sa kashe ku, ba sa koran ku daga gidajen ku, Allah ya ce ban hane ku ku yi mu'amala da su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk kafirin da kashe kafirin amana, ba za ka ji kanshin aljanna bare ka shiga. Manzon mu ya faɗi wannan magana, gargaɗe mana, ya ce kar mu kashe kafirin amana, kar mu kashe kafirin amana. A filin yaƙi wani ya je ya samu wani, ana yaƙi, kafiri ne, yaƙi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba a zamanin manzo Allah. Yana zuwa ya ɗaga takobi zai sara masa, ya faɗi la ilaha illallah kuma ya kashe shi. Annabi ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Wa Annabi ya mai kace kace a wani lokaci, wanda zai ga ruwayan zai ga abin da ya faru. Sannan idan muka duba, su ne a haƙƙu. Mu musulmai da muka tsaya muna yaƙi da junan, muna munafinci, muna ƙoƙarin cin dunduniyar junanmu, su ne a haƙƙu da su mallaki makamai ko mu ne a haƙƙu? Babu addinin da ya faɗa cewa sai ya yi amfani da abin da ya shafi self defense sama da addinin Musulunci. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Haka Allah ya faɗa.